Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 26 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabin Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Maris kin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. A cikin wannan shiri namu na yau za mu yi nazari dangane da wani labari da ke hitawa daga ƙasar Burkina Faso da kuma majiyoyi na ƙasar Faransa waɗanda suka shaida ma jarida nan da ake kira da suna Le Monde cewa an lura da bayyanar wata rundunar sojojin ƙasar Rasha da ke amfani da wani suna na Africa Corps a ƙasar Burkina Faso, a wani gari mai tazarar kilomita 20 da birnin Wagadugu. Wannan labari ba ɓoyayye ba ne ga al'ummar ƙasar Burkina Faso sakamakon bayyana shi da Kanal Ibe Ibrahim Traore ya yi ta yi, da kuma irin yadda aka ga yana ta karɓar tawagogi daga ƙasar Rasha har kusan so uku. Tun cikin watan Oktoban shekara ta 2023 aka ga bayyana wannan al'amari na kafa wannan sansani na wannan runduna ta waɗannan sojoji daga ƙasar Rasha da ake kira da suna Africa Corps. Ma'anar kafa wannan runduna cikin ƙasar Burkina Faso shine ta gudanar da ayyukan maye gurbin sojojin haya na Wagner da suka yi ta cin karensu ba babbaka tsawon shekaru sakamakon baje kolinsu da suka yi a cikin ƙasashe irin su Centrafrique, ƙasar Libya, Mali da dai sauransu. To su waɗannan Africa Corps ana ganin cewa son ne suke yi su ma su na baje nasu koli a cikin ƙasashe na yammacin Afirka da ƙarfi da yaji, a mai da yankin Sahel kamar wani dandali na tashe-tashen hankula ko kuma na gwajin makamai. Wannan abu ya kamata mu yi abin da ake cewa mai zurfin ido tun daga nesa yake fara kuka. Shi wanga na Burkina Faso ya yi irin abin ga na Tumba, ya buga gaba cewa su a ba su buƙatar sojojin haya, su kawo ni, su kawo ni. To yanzu akan waɗanne dalilai za a kawo Rashawa har a ce wai ba Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar ba kaɗai, a'a, duk wata ƙasa ma mai son ta rabu da ƙasashen yammacin duniya ga haraka. Su waɗanga Rashawan ga da ake gani fa, sojojin haya ga wani Wagner, wani Africa Corps, wani wane ne, su ba su san wani abu sai tashin hankali. In suka fara shi ba don su ƙare ba, a'a, su ita ce sana'arsu. Kai bari dai mu yi muku gwari-gwari, su tashin hankali da faɗa shine nomansu, shine kiwonsu. Ba su san wani abu ba in ba wanga tashin hankali ba. Su daman cikin wanga tashin hankali ne suke yi, sai su yi muku ɓadda idon 'yan kallo, su kakkashe na kashewa, su sassace abin da za su sassacewa. Su fa shine aikinsu. To shi kenan yanzu dan Allah dan Annabi a rasa sakayyar da za a yi ma wanga yanki na Sahel, sai dai a kwaso mugun abu a kama mutane. Kuma a'a, wai abin ga ba wai farar hula ba, sojoji wai ba su iya ba al'ummomin su tsaro, wai sai sun tai a'a sun ɗauko wasu sojojin haya waɗanda su in suka zo su da kansu fitina ne. A diba Centrafrique, a diba Sudan, a diba Mali, a diba Libi da aka kawo ire-iren waɗanga sojoji. Shin an daina tashin hankali? Ana yi ko kuma a'a shi kenan an kawo ƙarshen abin? Su waɗanga a yi hankali, a yi hankali. Tashin hankali shine nomansu, shine kiwonsu.
Shine zuwa baɗar kuɗinsu, shine exode rural kinsu. Bari mu yi muku gwari-gwari yadda za ku gane yau. Kenan don haka mu yi fatan Allah ya kawo mana ƙarshen waɗanga miyagun al'amura. Ku diba dai ku gani Mali fa, masana 'yan takarda suna ta magana, suna hacewa a tare. Mu hanan Nijar fa muna ganin a'a, kamar a'a, ba wani abu bane, a in muka yi magana kai ku hita batunsu, tsakarkari ne, ba su da wayo, menene kaza kaza, keta ce da hasada da sauransu. Lokaci babban alkali ne. Allah dai ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wallahi mu dai mun hidda muku hakkinku, mun gaya muku wanga abu ba abun ƙwarai ne ba. Za su maida mana ƙasashe tamkar wata kasuwar baje koli ko kuma ƙaƙa al'amarin yake. Su kuwa waɗanga Afirka Corps kin ana ganin cewa anniyarsu mai ƙarfi ce, saboda kubancin Burkina Faso to an ga bayyanar wasu sojojin haya na Rasha a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, waɗanda aka aje wasu gwammansu a cikin gidan nan da ake kira da suna Villa Diouf, ba don komi ba sai don su ba babban dogarin fadar shugaban ƙasa kariya irin ta musamman. Wanga abu yana da ban mamaki. Ina barazana da bumbunkari da Cani ya yi ta yi na cewa su sun zo su ceto wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, sun taho su kawo kwanciyar hankali da wanzuwa da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Masu iya magana suka ce masu bamu ana basu. Haka zalika General Tumba da ya yi ikirarin cewa a dibi jimilla ta yi a gani, shi da kanshi ya fi ƙarfin Wagner. Giwa garin wasu kusu. Wanga abu za ya sa al'ummar Jamhuriyar Nijar su ta azama kansu ayoyin tambaya. Shin wai ina ƙarfi da dabara da salo da iyawa da kishin ƙasa da aka san shi ga jami'an tsaro FDS kinmu? Sai gashi ba zato ba tsammani mutum 15 sun saishe su. Saboda zancen nan da ake, akwai wani gida da ake nan ana daidaita shi, ana saita shi cikin anguwar Yantala ta babban birnin Yamai da ake kira da suna Maison Russe. Su ma abin da suke son su yi kamar irin abin ga da ake ce ma CCFN, Centre Culturel Franco-Nigérien. Ba ta mutu ba ta ɓalgace, an ƙi cin kare, an ci biri. Ina 'yan labusanni da suka yi ta kuwa 'yanci 'yanci, ba mu son zaman Turawa, mu mun ishi kanmu, mun yi masa, mun yi sure. Shin wai jama'a, wace irin dala ce ke da kwai ƙarƙashin ƙadago game da wannan al'amari da ya ƙici ya ƙi canyewa? Ana na ana tai mishi lulluɓin tugulmus, ana kewaye ana ƙarawa. Yau a ce masa, gobe a ce sure. Da sahe in an yi ƙarya da murici a walwale ta. Tabbatar gabas ta ɓace. Yanzu an kai inda gwamnonin jihohin waɗannan sojoji babu aikin kwari babu na baƙi. Su ma sun koma yin gatanar dare 1001 ta ranar 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 da ta gabata. Gatanar zomo da kura. Shin ku gana ku gani haka za a dawwama jiddin ilaina? Kuna cikin kakikinku, kuna cikin ƙarhinku, kuna cikin kuzari, ku ga ganin ku ne yau ku ne gobe. In mutum ya ce za a baka riga, to malam, yi ƙoƙari ka dibi ta wuya ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.